Fiye da mutane 20,000 cikin sojojin 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa mahaddata Alkur'ani ne, kuma daga cikin ƙa'idarsu duk wanda zai shiga cikin wannan harka tasu sai ya haddace Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi. Kuma a duk sanda za su kai farmaki ko kuma harbe wani soja daga cikin sojan Isra'ila, sai sun karanta ayan Kur'ani sannan su wato ainihin harbe shi. Wanda yana daga cikin tsarinsu. Kuma mutane ne masu matuƙar wato ainihin girmama yara ƙanana da kuma jan sa jika, ba don kowa ba sai don wato ainihin yin tanajin gaba domin kare ƙasarsu da kuma al'ummarsu. Tun bayan harin 7 ga watan Oktoba, mutane da dama suka hau bincike game da shugaban gwagwarmayar Falasɗinawa wanda ake wa lakabi da Abu Ubaida, kan cewa wane ne wannan mutumin. Tun bayan wannan harin da ya tada wato ainihin hankalin duniya, ya kuma ja hankalin duniya zuwa ga abin da yake wakana daga wato ainihin zirin Gaza zuwa ƙasar ta Isra'ila. Wannan mutumin ya fito ya yi jawabi tare da rufe fuskansa, tare da yin kakkausan magana wanda ya jawo masa soyayya da dama a idanuwan musulmi, ya kuma jawo masa kiyayya da dama a fuskan kafirai. Mutane sun hau bincike game da wane ne wannan mutumi. Sai aka je aka nemo wani hoto, duk da kasantuwa wannan ba shine farkon wato ainihin hotuna da bidiyo da ake yadawa da tunanin cewa shine ba. Sai aka nemo wani hoto kan cewa wannan yana nuna cewa shine wato ainihin Abu Ubaida. Kamar yadda kuke iya gani a hoto, sai aka bayyana hoton wani mutum a ƙasa wanda babu wato ainihin rawani a fuskarsa. Sai ake ƙoƙarin kwatanta shi da cewa wannan mutumin shi ake zargin cewa shine Abu Ubaida. To mutane sun wato ainihin kagar da ganin fuskansa. Bai taɓa buɗe fuska ba, kuma duk muƙarraban nasa ba su taɓa buɗe fuska ba, dukkanin fuskokinsu a rufe yake. To wannan ya ja hankalin duniya da dama don sanin cewa wane ne Abu Ubaida, duk da kasantuwar ya karɓa wato ainihi a ƙasashen musulmi. Ko ina hotunansa ake yadawa saboda babban nasara da ya jawo ɗaukako musulunci a duniya da kuma wato razana daular kafirci da wato ainihin ƙasar ta Isra'ila. Kasantuwar hakan ne ya ja ya zamanto cewa ko ina an ka shiga sautinsa kake ji na muryarsa, kai har ma inda ba a jin larabci ma ana sauraron jawabansa. Wannan ya sa mutane suka wato ainihin ɗunguma wajen binciken wane ne shi da kuma asalin nasa da kuma asalin hotonsa. Ko shin menene ya sa mutanen da suke rufe fuskansu ba sa kuma bayyana fuskarsu, suke rufewa a duk sanda za su yi jawabi ko kuma za su wato ainihin gabatar da wato ainihin saƙo? Duk wanda ya lura da duk bidiyon da za a sake na 'yan gwagwarmayan Falastinawa ko kuma wato ainihin hotonsu, za ka dakatar da su da irin wannan rawanin, sun rufe fuskarsu baki da iya ido kake iya gani. Ko menene hikimar yin haka? Mutane da dama sun fassara hikimar yin hakan, ana ganin cewa yana da alaƙa da takunkumi da kuma sanya ido da ƙasar ta Isra'ila ta musu, domin kuwa dama an ce yankin nasu na Gaza an mamaye, kuma an sanya ruwa tsakani ta yadda ba yadda za ka iya fita domin ka fita ka tsallake zuwa wani ƙasan. Wannan yasa dole duk wanda ya bayyana fuskansa ana iya zuwa har inda yake a kama shi. Yasa dole suke rufe fuskansu saboda kasantuwar barazanar da suke fuskanta daga ƙasar ta Isra'ila. Wannan suke ganin cewa wannan shine hikimar, in ba don haka ba to da ba za su rufe fuskan nasu ba. Wasu kuma suna ganin cewa kasantuwarsu mutane ne masu yunƙurin gwagwarmaya ko wani abin kamancin wannan yasa dole suke rufe fuskansu, ko kuma rufe fuskan ma yana ɗaukan cewa ado ne, domin kuwa alama ne da yake nuna cewa jarumai ne su. Duk da kasantuwar cewa ba wannan ba shine hoto na farko da ake yadawa cewa matsayin Abu Ubaida ba, akwai hotuna da yawa da ake yadawa wanda ake zargin cewa wannan mutumin shine Abu Ubaida. Amma ko shakka babu duka ɗakin cace ne. To menene yasa mutane suke son wato ainihin sanin Abu Ubaida a zahirinsa na hotonsa? Wasu mutane suna son sanin sa ne saboda kasantuwar tsananin soyayya da suke masa. Amma kuwa wasu kuma suna son sanin sa ne saboda samun dama na kai masa hari. Duk da kasantuwar cewa tun bayan bayyanan wato ainihin bidiyonsa yana jawabi, ba a sake ganin bidiyonsa ba sai dai sauti. Ya ɗau dogon lokaci bai yi jawabi wa al'umma ba tun bayan tsagaita wuta da aka yi, sai wato ainihin a ranar Juma'a ya gabatar da jawabai masu muhimmanci wanda aka saki saƙon zuwa ranar Asabar, a inda ya yi jawabi cikin sauti wanda mutane suke ta tambaya me yasa bai yi magana a cikin bidiyo ba sai a sauti, wanda ana zargin yin maganarsa a cikin bidiyo yana da alaƙa da tsaro. Ana tunanin cewa ya daina yin magana a bidiyo ne saboda kasantuwar cewa akwai yiwuwar ana neman inda suke ta hanyar tauraron ɗan adam, sai suka koma sake sautinsu ta wato ainihin audio.
Kamar yadda za ku ji sauti ba tare da ganin bidiyon mu motsi ba, tunda akwai alamar cewa ana farautan inda suke fakewa. Duk da kasantuwa suna ganin cewa wannan Abu Ubaidan ba ma a zirin Gazan yake ba. Ana tsammanin ko dai yana wato ainihin ƙasar Qatar ko kuma yanki na Lebanon. Ana ake tsammanin cewa yake fakewa kuma yake aika zazzafan sako zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. Akwai maganganun da ya yi wanda ya ɗauki hankalin duniya matuƙa, yayin da musulmi da dama suke masa kallon waliyin Allah, domin duk maganar da ya yi babu wanda bai fara ba tun farkon harin da aka kai 7 ga wata, a lokacin da ƙasar ta Isra'ila ta mai da martanin cewa ko shakka babu za ta yi ramuwar gayya, yayin da ta yi ramuwar gayyan kashe fararen hula wajen 15,000 zuwa 16,000, wanda har zuwa yanzu ba a daina wannan kashe-kashe ba. A wancan lokaci na ranar 7 ga wata, Abu Ubaidan ya gargaɗi ƙasar Isra'ila, wanda ya wasu kalamai wanda dukkanin kalaman nasa babu wanda bai tabbata ba, shi yasa mutane suke masa kallon waliyin Allah. A inda yake gaya wa ƙasar ta Isra'ila kan cewa kar ta sake ta kutso zirin Gaza, domin kutsowa zirin Gaza babu wanda zai kutso ta inda maƙiyi ne face wajen sai ya zama masa makabarta. Kuma ya faɗa ce mun tanadar muku kala-kala na nau'i na mutuwa, wanda duk wanda ya kutso inda muke ko shakka babu zai ɗanɗani wato ainihin kudarsa. A inda ya lissafa wasu abubuwa wajen guda uku zuwa huɗu zai samu duk wanda ya yanko zirin Gaza. A inda yake cewa dukkan wanda ya yanko wannan zirin Gazan, ko dai ya faɗi a matsayin matacce ko kuma ya koma gida da tsananin rashin lafiya, kamar yadda ya faru an kashe sojojin Isra'ila da dama. Kuma an raunata wasu, wasu sun koma da rashin lafiya, kamar yadda shi Abu Ubaida ya faɗa cikin jawabinsa cewa dukkan wanda ya kutso zai iya komawa da rashin lafiya, wanda an ɗibi sojojin Isra'ila wanda sun kai 600 zuwa sama da rashin lafiya da aka koma da su ƙasar ta Isra'ila ana jinyar su. An ce wani nau'i na rashin lafiya da ya ɓarke tsakaninsu da wata cuta wanda ake kira nashilla. Zuwa da yanzu hakan fafatawa na ci gaba da gudana a yankin zirin Gaza, kuma ya sake faɗa cewa ko dai mutum in ya kutso zirin Gaza zai iya zama bawa da fuskan kama shi ya zama fursunan yaƙi kuma a ji a ɗaure, kuma tabbas hakan ya faru. Ya kuma ce za mu tanadar muku nau'i nau'i na mutuwa wanda duk wanda ya kutso ta zai iya samun kansa a cikin mawuyacin hali, kuma hakan ya faru. Da wannan magana ne mutane da dama suke ganin cewa to ta tabbata cewa Abu Ubaida nan waliyin Allah ne, domin duk magana da ta faɗa ya babu wanda ba su aiwatar ba. Zuwa yanzu dai sojojin Isra'ila suna kwasan kashinsu a hannu, wanda a safe yau daga safe zuwa yanzu shugaban wato ainihin gwagwarmayar Falasɗina ya ba da jawabin cewa mun tarwatsa tankoki na Isra'ila guda 8 tare da hallaka sojoji guda 21 ta hanyar wato ainihin jefa masu bam. Wannan yana ci gaba da faruwa, kuma sun faɗa cewa zai ci gaba da faruwa muddan wato ƙasar ta Isra'ila za ta ci gaba da takalarsu da kashe wanda ba su gani ba, ko shakka babu suna buƙatar 'yanci. Sannan ƙasar Isra'ila ta sake ba da sanarwa da kanta cewa zuwa yanzu an sake kashe mata sojoji 13, wanda wato tashar Al'arabiyya Falasɗin ta wato ainihin bada wato ainihin sanarwa a shafinta da ke wato ainihin Facebook. An kashe sojojin ne a cikin wannan gwabza yaƙi da ake ta yi a yankin wato ainihin zirin Gaza. Shugaban ƙasar Amurka ya faɗi dalilin da ya sa yake goyon bayan wato ainihin Isra'ila domin ta yi nasara akan Falastinawa. Ya ce dalilin da ya sa yake goyon bayan su saboda shi ba Yahudi ne, su ma Yahudawa ne, kuma dole ya kare 'yan uwansa Yahudawa. Wannan shine abin da yake wa al'ummar musulmi ciwo, yayin da Yahudawa suka iya fitowa su nuna goyon bayansu ga 'yan uwansu da ba su kariya da dukkanin nau'o'i na taimako suka masu. Amma Larabawa suna jin nauyin su bayyana 'yan uwantakansu ga 'yan uwansu Larabawa. Wannan shine babban abin da ke damun al'ummar musulmi, yayin da Amerika ta wato ainihin bayyana wato ainihin da goyon bayan ta a ƙarara a fili, yayin da su kuma ƙasashen Larabawa suka matsa kan cewa a tsagaita wuta, yayin da Amerikan kuma ta ƙi. Wannan yana daga cikin abin da yake cewa musulmi tuwo a ƙwarya, rashin haɗin kai da rashin kuma sanin abin da ya kamata da kuma tsoron mutuwa da kuma tsoron wayannan mutanen, wanda ta bayyana duniya cewa ba komai ba ne su, kuma in za a yaƙe su wato za a iya kaiwa ga nasara kamar yadda ake nasarar zuwa yanzu. Wani labari ya sake bayyana cewa ana wato ainihin hasashen cewa akwai yiwuwar dole Isra'ila ta miƙa wuya a tsagaita wuta, saboda lura da yawan hasaran sojojinta da take yi Da kuma wato ainihin hasaran tankokin yaƙin Turkiyya, tsammanin su cewa dawowa daga tsagaita wutan da aka yi a baya zai ba su daman su wato ainihin sake sabon shiri da murƙushe 'yan gwagwarmaya. Amma yanzu abin da ake musu ya munana fiye da ma baya, ma'ana suna tunkaran hatsari da kuma turjiya daga waɗannan wato ainihin 'yan gwagwarmayan. To don haka yasa ake tunanin cewa akwai yiwuwar dole wato ainihin ƙasar Isra'ila ta miƙa wuya domin a tsagaita wuta don kawo ƙarshen kashe sojojinta da ake yi, domin yiwuwar sake wani shirin da suke ganin cewa zai bulle da su.